Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadu Salihin. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata muna ƙarshen babin hukunce-hukunce da suke da alaƙa da addu'a. A yau kuma za mu tashi daga babin da yake bayani akan karamomin waliyai.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله: باب كرامات الأولياء وفضلهم.
Babin da yake magana akan karamomin waliyai da kuma falalarsu.
قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah yana cewa: Ku saurara, tabbas waliyan Allah babu tsoro a kansu, babu kuma zunubi, babu kuma baƙin ciki gare su, mana ba su baƙin ciki ba.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su ne waɗanda suka yi imani kuma suke jin tsoron Allah.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Suna da bishara a rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira.
لا تبديل لكلمات الله.
Babu canzawa ga kalmomin Allah.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo wanda yake mai girma.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ki girgiza reshen dabinon, ɗanyen dabino zai sauko a gare ki wanda za a iya ci.
فكلي واشربي.
Ma'ana ki girgiza reshen dabinon, ‘ya'yan dabino waɗanda suka kai a ci za su faffaɗo daga shi wannan reshen.
فكلي واشربي.
Sai ki ci kuma ki sha.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa:
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Duk lokacin da Zakariya annabin Allah ya shiga zuwa ga Maryam, sai ya samu wani arziki a tare da ita. Ma'ana idan ya shiga gurin da ake yin sallah, inda ita Maryam ake rainanta, sai ya samu wani arziki a wajen wannan matar, wato Maryam.
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Sai ya ce mata, ya ke Maryam, daga ina kika samu wannan arzikin?
قالت هو من عند الله.
Sai ta ce, ai wannan arzikin da ka gani daga wajen Allah yake.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana azurta wanda ya so ba tare da ƙidaya ba. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari cewa Nana Maryam, idan Zakariya ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da ita ya shiga wajenta, sai ya ga arziki a tare da ita, ya ga abin da bai saba gani ba a wajenta. Shi ne ya tambaye ta, sai take ce masa ai wannan daga Allah yake.
وقال تعالى:
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa:
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Allah Maɗaukakin Sarki yake magana game da mutanen kogo, wato Ahlul Kahfi, yake cewa kuma da kuka bar mutanenku da abin da suke bautawa wanda ba Allah ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa to ku gangara ku tafi zuwa kogo. Allah Maɗaukakin Sarki zai yalwata muku daga rahamarsa kuma ya sauƙaƙe muku al'amuranku ta yadda za ku samu abubuwan da kuke buƙata na amfani.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa za ka ga rana lokacin da za ta fito sai ta karkata daga barin kogonsu ta ɓangaren dama.
وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال.
Idan kuma za ta faɗi, nan ma sai ta karkata daga barin kogonsu ta ɓangaren Hagu. Ma'ana dai Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna cewa saboda karamominsu da girmansu, idan rana za ta faɗi ba ta shiga kogonsu, idan kuma za ta huɗu nan ma ba ta shiga kogonsu.
وعن أبي محمد عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق رضي الله عنهما أن أصحاب الصفة كانوا أناسا فقراء.
An karɓo daga Abdurrahman ɗan Abi Bakar As-Siddiq yake cewa Ahlus Suffa sun kasance mutane ne fakirai.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم قال مرة: من كان عنده طعام اثنين فليذهب بثالث، ومن كان عنده طعام أربعة فليذهب بخامس بسادس، أو كما قال.
Akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da abincin mutum biyu to ya tafi da mutum uku, duk wanda yake da abincin mutum huɗu to ya tafi da mutum uku, to ya tafi da mutum biyar ko kuma mutum shida.
وإن أبا بكر رضي الله عنه جاء بثلاثة وانطلق النبي صلى الله عليه وسلم بعشرة.
Sayyidina Abubakar ya taɓa zuwa gida da mutum uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tafi da mutum 10.
وأن أبا بكر رضي الله عنه تعشى عند النبي صلى الله عليه وسلم ثم لبث حتى صلى العشاء ثم رجع.
Abubakar ya ci abincin dare a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zauna har ya yi sallar isha, sannan ya dawo gida.
فجاء بعدما مضى من الليل ما شاء الله. قالت له امرأته: ما حبسك عن أضيافك؟
Bayan wani ɓangare na dare ya wuce, sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya dawo. Matarsa ta tambaye shi take ce masa, me ya tsare ka baka zo wajen baƙinka ba?
قال: أوما عشيتهم؟
Sai Sayyidina Abubakar yake tambayan matarsa yake cewa baki ba su abincin dare ba ne?
قالت: أبوا حتى تجيء وقد عرضوا عليهم.
Saboda haka sai Sayyidina Abubakar ya ji matarsa tana cewa ai sun ƙi yadda su ci, dole sai ka zo.
وقد عرضوا عليهم.
Na'am.
قال: فذهبت أنا فاختبأت، فقال: يا غنثر، فجدع وسب.
Abdurrahman ɗan Abubakar yake cewa ni kuma a lokacin sai na je ne maza maza na ɓuya. Saboda haka sai Sayyidina Abubakar yake cewa ya gunsar. Abin da ake nufi da gunsar shine kamar sakarai, mana kai sakarai, ko kuma wanda dai yake haka dai bai san abin da ya kamata ya yi ba. Sayyidina Abubakar ya ɗan yi zage-zage. Na'am.
وقال: كلوا لا هنيئا، والله لا أطعمه أبدا.
Sayyidina Abubakar ya ce da sahabbansa waɗanda suke tare, waɗanda suka zo domin su ci abinci tare, abokansa, yake cewa da su, ku ci, amma ni fa ba zan taɓa cin wannan abincin ba.
قال: ويم الله، ما كنا نأكل من لقمة إلا ربا من أسفلها أكثر منها حتى شبعوا.
Abdurrahman ɗan Abubakar yake cewa na rantse da Allah, duk lokacin da muka ci wata lauma to sai ka ga a ƙarƙashin wannan laumar wasu laumomin sun tsiro har sai da suka ƙoshi. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa abincin albarka.
وصارت أكثر مما كانت قبل ذلك.
Na'am.
فنظر إليها أبو بكر فقال لامرأته: يا أخت بني فراس، ما هذا؟ قالت: لا وقرة عيني، لهي الآن أكثر منها قبل ذلك بثلاث مرات.
Na'am. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa abincin albarka, ya ƙara yawa. Sayyidina Abubakar sai ya kalli matarsa sai yake cewa da ita, ya ke uwar Bani Firas, menene haka? Sai take cewa, ya kai sanyin idona, ai abincin ya fi yadda yake da yawa da ninki uku.
فأكل منها أبو بكر وقال: إنما كان ذلك من الشيطان، يعني يمينه.
Sai Sayyidina Abubakar ya ci abincin, sannan ya ce ai rantsuwar da na yi da farko na cewa ba zan ci abincin ba kawai aikin shaiɗan ne.
ثم أكل منها لقمة، ثم حملها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأصبحت عنده.
Yake cewa sannan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ci lauma ɗaya, daga nan kuma sai ya ɗauki abincin ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abincin ya wayi gari a wajensa.
وكان بيننا وبين قوم عهد، فمضى الأجل فتفرقنا 12 رجلا، مع كل رجل منهم أناس الله أعلم كم مع كل رجل، فأكلوا منها أجمعون.
Abdurrahman ɗan Abubakar yake cewa akwai wani alkawari tsakaninmu da wasu mutane, sai ya zama cewa lokacin ya yi har ya wuce. Yake cewa sai muka rabu gida 12, kowanne ɗaya daga cikin mu yana tare da wasu mutane wanda Allah Maɗaukakin Sarki ne ya san yawansu, amma kowa sai da ya ci abincin nan daga cikin mutanen nan da waɗanda suka zo tare da su har abincin ya ishe su.
وفي رواية: فحلف أبو بكر لا يطعمه، فحلفت المرأة لا تطعمه.
A wata ruwaya Sayyidina Abubakar ya rantse ba zai ci abincin nan ba, ita ma matar ta rantse cewa ba za ta ci wannan abincin ba.
فحلف الضيف أو الأضياف ألا يطعمه أو يطعموه حتى يطعمه.
Sai su ma baƙin suka rantse cewa ba za su taɓa cin wannan abincin ba har sai idan Sayyidina Abubakar ya ci abincin.
فقال أبو بكر: هذه من الشيطان.
Sai Sayyidina Abubakar ya ce wannan faran tsohoyin da kuka gani daga shaiɗan suke.
فدعا بالطعام فأكل وأكلوا.
Sai ya ce a kawo abincin, ana kawowa sai ya ci, su ma baƙin sai suka ci.
فجعلوا لا يرفعون لقمة إلا ربت من أسفلها أكثر منها.
Sai ya zama cewa ba sa ɗaga wata lauma su kai baki face sai wasu laumomin da suka fi ta yawa sun tsiro.
فقال: يا أخت بني فراس، ما هذا؟
Sai Sayyidina Abubakar yake cewa ya ke uwar Bani Firas, menene wannan?
فقالت: وقرة عيني، إنها الآن لأكثر منها قبل أن نأكل. فأكلوا، وبعث بها إلى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر أنه أكل منها.
Saboda haka sai matar Sayyidina Abubakar take cewa ai yanzu abincin ma ya fi yawa kafin mu ci, mana ya fi yawa da kafin mu ci. Saboda haka sai Sayyidina Abubakar ya ɗauki wannan abincin ya aika shi zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya ci daga wannan abincin.
وفي رواية أن أبا بكر قال لعبد الرحمن: دونك أضيافك، فإني منطلق إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فافرغ من قراهم قبل أن أجيء.
A wata ruwayar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce da ɗansa Abdurrahman, ga baƙin kanan, ni zan tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙoƙari ka ba su gararsu ta baƙunta kafin na zo.
فانطلق عبد الرحمن فأتاهم بما عنده، فقال: اطعموا. فقالوا: أين رب منزلنا؟
Sai
قال: اطعموا. قالوا: ما نحن بآكلين حتى يجيء رب منزلنا.
Abdurrahman bin Abubakar ya tafi da su, sai ya zo masa da abin da ya zo musu da abin da yake da shi na abinci, ya ce ku ci. Sai suka ce ina mai gidanmu? Sai Sayyidina Abdurrahman bin Abubakar ya ce musu ku ci. Sai suka ce ba za mu ci abincin nan ba har sai mai gidanmu ya zo, wato Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
قال: اقبلوا عنا قراكم، فإنه إن جاء ولم تطعموا لنلقين منه.
Sayyidina Abdurrahman bin Abubakar yake cewa ku kuwa ku anshi wannan garar mana ta bakunta, saboda in dai ya zo ba ku ci ba to za mu ji ba daɗi.
فأبوا، فعرفت أنه يجد علي.
Amma sai suka ƙi cin abincin nan. Abdurrahman bin Abubakar yake cewa sai na gane tabbas Zan ji ba daɗi idan ya zo.
فلما جاء تنحيت عنه فقال: ما صنعتم؟ فأخبروه، فقال: يا عبد الرحمن، فسكت. ثم قال: يا عبد الرحمن، فسكت. فقال: يا غنثر، أقسمت عليك إن كنت تسمع صوتي لما جئت.
Na'am. Abdurrahman bin Abi Bakar yake cewa lokacin da suka ƙi ci, na san kuma idan ya zo ba zai ji daɗi ba, sai na yi ƙoƙari na ɓoye. Yake cewa lokacin da ya zo sai ya tambaye su ya ce me ya faru, sai suka ba shi labari. Sai ya kira sunana sai na yi shiru, sannan ya ƙara kiran sunana sai na yi shiru, sannan sai ya ce min, ya kai sakarai, na rantse in dai kana jin sauti na to ka zo.
فخرجت فقلت: سل أضيافك.
Saboda haka sai Abdurrahman yake cewa sai na fito sai nake cewa da Sayyidina Abubakar, ka tambayi baƙinka don ka ji abin da ya faru.
فقالوا: صدق، أتانا به. فقال: أتانا به. فقال: إنما انتظرتموني، والله لا أطعمه الليلة.
Sai suka ce tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne, ya zo mana da shi. Saboda haka shi kuma Sayyidina Abubakar yake cewa na san kun jira ni ne, wallahi ba zan ci abinci a daren nan ba.
فقال الآخرون: والله لا نطعمه حتى تطعمه. فقال: ويلكم، ما لكم لا تقبلون عنا قراكم؟ هات طعامك. فجاء به فوضع يده فقال: بسم الله، الأولى من الشيطان. فأكل وأكلوا.
Saboda haka su ma baƙin sai suka ce wallahi ba za mu ci wannan abincin ba har sai idan ka ci. Saboda haka shi kuma Sayyidina Abubakar sai yake cewa da su, kai can ku, me yasa ba za ku anshi gara daga wajen mu ba? Sai yake cewa kawo wannan abincin ya kai Abdurrahman. Saboda haka sai Abdurrahman ya zo da shi. Don haka sai Sayyidina Abubakar ya sanya hannunsa a cikin wannan abincin ya ce bismillah, ya ce waccan rantsuwar da muka yi ta farko daga shaiɗan take. Don haka ya ci abincin, su ma suka ci.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Wannan hadisin da ya gabata yana nuna mana albarkar Sayyidina Abubakar, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin abincinsa. Wannan shine dalilin da ya sa shi Imamun Nawawi ya kawo hadisin a cikin wannan littafi nasa. Na'am.
وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Jabir ɗan Samura, Allah ya yarda da shi, ya ce:
شكى أهل الكوفة سعدا يعني ابن أبي وقاص رضي الله عنه إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فعزله واستعمل عليهم عمارا.
Mutanen Kufa sun kai ƙarar Sa'ad ɗan Abi Waqqas zuwa Umar bin Khattab. Saboda haka Umar ɗan Khattab sai ya cire shi ya sanya Ammar a makwafinsa.
فشكوا حتى ذكروا أنه لا يحسن يصلي.
Suka kai ƙararsa wajen Sayyidina Umar, suka faɗi abubuwa da yawa a kansa, har daga ciki suka ce bai iya sallah ba.
فأرسل إليه فقال: يا أبا إسحاق، إن هؤلاء يزعمون أنك لا تحسن تصلي.
Saboda haka sai Sayyidina Umar bin Khattab ya aika ɗan aike zuwa gare shi ya ce ya kai Abu Ishaq, waɗannan fa suna riya cewa ko sallah ma baka iya ba.
فقال: أما أنا والله فإني كنت أصلي بهم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أخرم عنها، أصلي صلاتي العشاء فأركض في الأوليين وأخف في الأخريين.
Yake cewa na rantse da Allah na kasance ina yin sallah gare su irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba na tauye wani abu daga ciki. Nakan yi musu sallar isha in tsawaita a raka'o'i biyu na farko, sannan kuma in sauƙaƙa na ƙarshen guda biyu.
قال: ذلك الظن بك يا أبا إسحاق.
Sai Umar ɗan Khattab yake cewa wannan dama shine abin da muke zato game da kai ya kai baban Ishaq.
وأرسل معه رجلا أو رجالا إلى الكوفة يسأل عنه أهل الكوفة، فلم يدع مسجدا إلا سأل عنه ويثنون معروفا حتى دخل مسجدا لبني عبس.
Na'am. Jabir yake cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aika mutum ɗaya ko kuma wasu mutane zuwa Kufa tare da shi, suna tambayar mutanen Kufa game da Sa'ad. Ba wani masallaci da suka bari ba su shiga ba. Kowanne masallaci idan suka shiga to suna yaban shi Sa'ad da alkhairi, har suka shiga wani masallaci na Banu Abs.
فقام رجل منهم يقال له أسامة بن قتادة يكنى أبا سعدة.
Sai wani mutum daga cikin su Banu Abs ɗin ya tashi wanda ake kira Usama bin Qatada.
فقال: أما إذا نشدتنا فإن سعدا كان لا يسير بالسرية ولا يقسم بالسوية ولا يعدل في القضية.
Sai yake cewa tunda dai ka yi mana magiya cewa sai mun faɗi halin Sa'ad, to Sa'ad yadda yake shine baya fita yaƙi idan runduna za ta tafi, baya raba abubuwan da aka samu daidai wa daida, ma'ana yana fifita wasu akan wasu, sannan kuma idan ya zo alƙalanci baya yin adalci.
قال سعد: أما والله لأدعون بثلاث.
Sa'ad yake cewa na rantse da Allah zan roƙan masa abubuwa guda uku.
اللهم إن كان عبدك هذا كاذبا قام رياء وسمعة فأطل عمره وأطل فقره وعرضه للفتن.
Ya Allah, in dai wannan bawa naka ya tashi ne saboda ƙarya da kuma riya da kuma ji da jiyarwa, to ya Allah ka tsawaita rayuwarsa ka kuma tsawaita talaucinsa, sannan ka haɗa shi da fitintunu.
وكان بعد ذلك إذا سئل يقول: شيخ كبير مفتون أصابتني دعوة سعد.
Shi wannan mutumin daga baya idan aka tambaye shi me ya same ka, sai ya ce tsoho ne wanda aka fitine shi, addu'ar Sa'ad ce ta same ni.
قال عبد الملك بن عمير الراوي عن جابر بن سمرة:
Abdulmalik ɗan Umair wanda ya rawaito hadisi daga Jabir bin Samura yana cewa
فأنا رأيته بعد قد سقط حاجباه عن عينيه من الكبر، وإنه ليتعرض للجواري في الطرق فيغمزهن.
yake cewa na gan shi bayan girarsa ta faɗo a kan idon sama na ya ta kwarkwashe saboda tsananin tsufa, amma kuma duk da haka yana zuwa ya dinga ƙoƙarin tattaɓa 'yan mata a kan hanya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عروة بن الزبير أن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل رضي الله عنه خاصمته أروى بنت أوس إلى مروان بن الحكم، وادعت أنه أخذ شيئا من أرضها.
Urwa ɗan Zubair yake cewa Sa'idu bin Zaid, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa bishara da aljanna, wata mace mai suna Arwa bintu Aus ta kai shi ƙara wajen Marwan bin al-Hakam, ta kuma yi da'awar cewa ya ci mata iyaka, mana ya ɗauki wani ɓangare na daga gonarta ko kuma ƙasarta.
فقال سعيد: أنا كنت آخذ من أرضها شيئا بعد الذي سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sa'id yake cewa haba, ya za a yi na ci mata iyaka, ya za a yi na ɗauki wani abu daga cikin ƙasarta bayan kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wata magana akan haka.
قال: ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Sai aka tambaye shi aka ce me ka ji daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam?
قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Sai ke cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa
من أخذ شبرا من الأرض ظلما طوقه إلى 7 أراضين.
duk mutumin da ya ciwa wani iyaka da kwatankwacin taƙi, to ranar alkiyama za a nannaɗo daga Ƙasan bakwai a ɗora masa haka.
فقال له مروان: لا أسألك بينة بعد هذا.
Sai Marwan bin al-Hakam yake cewa ai bana buƙatar ka kawo min shaidu bayan abin da ka faɗa.
فقال سعيد:
Sai Sa'id yake cewa:
اللهم إن كانت كاذبة فأعم بصرها واقتلها في أرضها.
Sai Sa'id yake cewa ya Allah, in dai abin da ta faɗa ƙarya take yi, to Allah ka sa ta makance kuma ka kashe ta a cikin ƙasarta.
قال: فما ماتت حتى ذهب بصرها، وبينما هي تمشي في أرضها إذ وقعت في حفرة فماتت.
Urwatu bin Zubair yake cewa kafin ta mutu.